Na farko ya ce la ta hasadu, kar ku kasance masu hassada, mutane masu hassada. Me ake nufi da hassada? Bahaushe yana karin magana cewa wai hassada ga mai rabo taki ko? Hassada a taƙaice yana nufin wata ni'ima da Allah zai yi wa wani bawa, sai wani ya gani ya ji ƙyashin wannan ni'imar. Ƙyashin na iya zuwa ta hanyoyi uku. Ibn al-Qayyim yake cewa ko na farko ka ji ƙyashin me yasa Allah ya bashi bai baka ba, ko me yasa Allah ya bashi, ko kuma me yasa kai duk da an bashi kai ma ba a baka ba. Bari in bayyana mana. Mafi muni, inji Ibn al-Qayyim yake cewa shine wanda mutum zai yi gurin a ce ni'imar da Allah ya wa wani, ni'imar ta gushe ba tare da shi ya samu ba, kowa ma ya rasa. Wannan ita ce mafi muni cikin hassada. Na biyu shine mutum ya yi gurin cewa yaya aka yi ya samu, ni ban samu ba, ai gara ni in samu, shi ya rasa ni in samu. Sannan sai wanda yake ɗan matsakaicin shine ba tare da nashi ya gushe ba, ni ma in samu. To hassada dai a taƙaice yana nufin wata ni'ima da Allah ya wa wani bawa, sai wani ya gani ya yi ƙyashi, ya ji wani irin hikidu a zuciyar shi, yana jin haushi. Idan muka koma farko, malamai suke cewa laifi na farko idan muka duba Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana an yi shine girman kai ko wanda shaiɗan ya yi. To suka ce idan muka duba tushe, me ya jawo girman kan? Malamai suka ce hassada. Ibn al-Qayyim ya ce hassada. Ya ce don haka idan muka ce za mu yi magana akan wannan, to za mu iya cewa laifi na farko da aka fara yi a sararin samaniya hassada ne. Ya ce kuma idan muka duba laifi na farko a doron ƙasa, ɗan uwan shi ɗan Annabi Adam me yayi? Ba kashe shi yayi ba? Me dalilin kisa? Hassada. Ya ce to ka gani, wannan ke nuna maka cewa hassada babu abin da ya kai hassada muni, domin ita ce laifi na farko da aka fara yi a sararin samaniya. Kuma menene ta jawo? Ta jawo Allah an ci wanda ya yi wannan hassada. Ya ce to duk wanda ya yi hassada ana gudun Allah ya la'ance shi. Ya ce a doron ƙasa kuma lokacin da shi wannan ya kashe ɗan uwan shi sanadiyar hassada, sakamakon hassada, dalilin haka Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mishi laifin kisa da duk wani ɗan adam zai a doron ƙasa. Ya ce to idan ka yi la'akari da wannan, shi zai nuna maka cewa mai hassada yana iya faɗawa cikin laifin ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Hassada, idan mutum ya kasance yana da hassada, yana da wata irin cuta ce wacce maganinta wallahi addu'a ne kaɗai. Domin na farko wanda ke hassada yana nuna rashin ilimin Allah ne. Allah ya tabbatar da abu ya faru, amma sai kake tuhumar Allah me yasa Allah ya yi. Ban sani ba ko mun fahimta. Mutum yana tuhumar ilimin Allah ne, yana ce Allah baya da ilimi. Na biyu yana tuhumar adalcin Allah, yana cewa Allah baya da adalci. Na uku yana tuhumar ƙaddara, yana ƙoƙarin yaƙar ƙaddara. Don haka hassada cuta ne mai matuƙar illa ga ɗan adam. Kuma kamar yadda shi Bahaushen ya faɗa, wai hassada ga mai rabo taki. Shi mai hassada ya fahimci cewa duk hassadar da zai yi bai isa ya hana bawa abin da Allah ya ƙaddara mishi ba. Don haka cutar kanshi yake yi. Shi yasa malamai magabata suke cewa isbir ala hasadil hasudi, ka kasance mai haƙuri ga hasada mai hasada. Domin me? Domin haƙurinka ita za ta kashe shi. Ba kai kawa kanka ba, Allah ya maka. Wanda kuma ya tashi yaƙanka, da Allah yake ƙoƙarin yaƙi. Ba kuma wanda ya taɓa yaƙar Allah ya yi nasara. Don haka ka yi haƙuri idan ana maka hassada. Kai kuma ka yi ƙoƙari ka yaƙi kanka idan ka ji alamar hassada na ƙoƙarin kama ka.
Duk da cewa akwai hasada da ta halatta a musulunci, amma ba mu kiranta hasada. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin, wasu malamai suka ce ya yi amfani da kalmar hasada ne domin ya jawo hankalin sahabbai a lokacin. Mun dai ji duk irin illoli da hasada ke da ko? Sai amma ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hasada illa fi ithnatayn, ba a hasada sai a cikin abu biyu. Ba hasada sai a cikin abu biyu. Annabi ya ce mutum ne Allah ya hore mishi dukiya, sai kuma Allah ya bashi iko akan dukiyan, yake amfani da dukiyan wajen yin aikin alkhairi, da kuma wani wanda Allah ya bashi hikima ko ilimi ko hukunci, alƙalanci, sai yake amfani da ilimin ko hikimar ko yake alƙalancin akan gaskiya. To a irin wannan an yadda ka yi hassada wa mutum, ba hassadan abin da Allah ya bashi ya guje mishi ba, a'a, kai ma ka samu irin abin da ya samu, kai ma ka yi irin abin da kai ba tare da nashi ya gushe ba. Wannan shi ake kira ghibta a musulunci. To wannan ya halatta. To Annabi ya ce la ta hasadu, al'ummar musulmi kada ku kasance mutane masu hasada, domin hasada rusa al'umma take yi. Yadda ta jawo la'anta wa shaiɗan, haka za ta jawo la'anta ga al'umma. Yadda ta jawo kisa, zubar da jini ga ɗan Annabi Adam, to haka za ta jawo kisa da zubar da jini a doron ƙasa idan mutane suka kasance sun siffantu da hassada. Kuma mu yi la'akari da abin da ke faruwa a doron ƙasa yanzu mu gani. Kashe-kashen da ake, me ke jawowa? Wane yana da kaza, ƙasa kaza tana da kaza, me yasa ba mu ba? Sai mun raba su da ita. Wane kaza yana da kaza, me yasa yake da shi ba ni ba? Sai na samu ko sai na raba shi da ita. Hassada na daga tushen kusan duk matsalolin da muke ciki.